Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 30. Gaba ɗaya yau nan haka ta yi sassukuku har Hajiya sai da ta so ɗago ta. Samun kanta da son ganin uncle har wajejen ƙarfe 10 na dare ba ta yi bacci ba. Tana nan kwance tana kallon talabijin. Idan ta ji ƙarar taɓa gate ɗin maƙota, sai ta zata shi ne ya zo. Ƙarshe dai har ta cire ranta akan ba zai zo ba. Ta miƙe ta kashe fitilar falon kenan. Ta ji hannunsa a jikinta ya rungumar ta baya. Da shike dama switch ɗin wutar a bakin ƙofa yake. Ƙamshin turarensa ya cika mata hanci. To wai yaya aka yi ya shigo gidan bata kula ba? Limshe idanuwansa ya haɗi da kwantar da kansa saman kafaɗarta. Cikin wata irin kasaitacciyar murya yake faɗin, "I'm sorry baby, na san kin yi ta jira jira na ko?" Bata samu zarafin amsa shi ba saboda ta ji salon da ya soma mata. Dan tura shi ta kaɗan kafin ta ce, "Ni dai ba jiran ka nake ba, kallo na gama yi." Yanda ta yi maganar da cike da shagwaɓa ya burge sa. Kuma matse ta yi kafin ya ce, "Okay, na yarda. Hajiya ta yi bacci ne?" Kai ya gyaɗa masa alamar e. Ya jinjina kai kafin ya ɗaura da, "Kin sha magani ne?" Nan ma kai ta gyaɗa masa alamun i. To zo na duba jikin naki. Ya ƙara shi yana masa masauki saman sofa. Kukan shagwaɓa ta soma masa jin abin da yake shirin yi kafin ta ce, "Ni fa na warke, uncle." Baki a ture ta yi maganar. Eti ya waro idanu waje kafin ya ce, "You mean kin fara sallah? Zan iya baki maganin?" Ta girgiza masa kai alamun a'a. Sai da ya sauke wata ajiyar zuciya kafin ya ce, "Okay, yau magana nake so mu yi. Ina so ki bani hankalinki sosai." Ta ɗan kalle sa cike da faɗuwar gaba saboda he sound serious. Hannayenta Eti ya kamo, suka jima suna kallon juna. Murmushi saman fuskar sa ya soma faɗin, "Shaƙuwa ce, shaƙuwa ce ta haifar da soyayya a tsakaninmu, Maryama. I can't deny it anymore. I must confess it to your face that I love you." Kallon cikin idanun juna suke sanda Eti ya ci gaba da faɗin, "Maryam, ina son ki. Ina son ki da duka zuciyata. Na sani ko da a ce Aisha tana nan, I will still feel the same. Tun ranar da na ɗauke ki a hannuna, soyayyar ki ta shiga zuciyata. And ke ma na san you love me. Kina so na, right?" Ya ƙara shi magana yana damƙe ‘yan yatsun hannunta haɗi da matso da fuskarsa dab da nata. Bata iya amsa masa ba sai sun koyar da nata kan ƙasa da ta yi. Eti ya kama fuskar ta ya ɗago yana duban ta kafin ya ce, "I love you. I love you, Maryam, kin ji?" Daga haka rungume ta ya tsam cikin jikinsa. Hawaye suka shiga kwararo mata sana ta tuna Sajida. Nan ta lamo jikin Eti. Ɗumin hawayenta ya ji na sauka a cikin jikinsa, ya yi saurin ɗago ta yana dubanta. Jikinsa ya sanyi don gani yake kalaman da ya yi yau su suka saka ta kuka. Murya can ƙasa ya ce, "Baby, did I say anything that hurt you? Ba ki so na ko? Ashfaq kike so ko? Na maki tsufa ko?" Yanda ya magana sai ya kuma bata tausayi. Cikin sauri ta shiga girgiza kai tana goge hawayenta kafin ta ce, "Ba haka ba ne ba, uncle. Ina son ka, ina son ka ne ma. Hasali ma na yi zaton shakuwa ce a tsakaninmu. Ashe soyayya ce, saboda ban san kana so na ba." Muryar ta a sarƙe ta kasa ci gaba da magana. Ya ce ya tsare ta da idanu yana kallon bakinta inda yake furta kalaman tana son sa. Muryar ta ya ci gaba da jiwa cikin rawar murya wanda ya fi kama da na mai kuka tana faɗin, "I don't know, but you, I can't be together. I'm sorry, ba zan iya zame maka macen da kake so ba. Sanyin idaniya, I'm sorry." Murmushi ya ce ya haɗi da ɗan girgiza kai kafin ya kuma kamo hannayenta ya ce, "Maryam, kalle ni." Wata da S ɗinta ta ɗago tana duban sa, su duka biyu tsantsar soyayya juna suke hangowa cikin idanunsu. Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Soma faɗin, na san abin da kike tunani. Na san abin da ya saka ki faɗin haka. Kina tunanin abin da mutane za su ce, musamman Sajida ko? But Maryam, it is not our fault that we fell in love with each other. Sannan ba haramun ba ne ba, asali ma Allah ne ya kaddara hakan. Maryam, you can't escape our destiny. If Allah destined us to be together, no one can separate us. Mutane ya kamata su gane this can happen. Zai iya faruwa da kowa, ba kowace budurwa ce Allah zai saka mata soyayyar saurayi ɗan uwanta ba. Wata Allah sai ya jarabce ta da soyayyar sa'a mahaifinta, sannan shi ma magidanci Allah yakan jarabce sa da soyayyar sa'ar 'yar cikinsa. A koda yaushe mutum ya kasance fata na alkhairi yake ma rayuwarsa. Come here." Ya ƙara shi yana buɗe mata hannaye. A hankali ta shige cikin jikinsa ta yi lamo. Eti ya ci gaba da faɗin, "Maryam, you don't have to worry about Sajida domin ta fahimci komai. Shema'u ta fahimtar da ita komai." Gaba Maryam ya yanke faɗi jin Eti ya ambato Shema'u. Ita kam tana da bad feelings game da Shema'u. Bata ce komai ba sai limshe idanunta da ta yi. Eti ya ci gaba da magana har ya sanar da ita rashin lafiyar Shema'u. Wajajen ƙarfe 10:30 ya bar gidan kamar kar su rabu da juna, domin yau wani sabon tattali da soyayya yake nuna mata. Washe gari Maryama ta sanar da Hajiya rashin lafiyar Shema'u. Ta baki Hajiya ta kafin ta ce, "Allah ba ta lafiya.
A taƙaice. Babu yanda Maryama bata yi ba Hajiya ta bari ta je ta gaida Anti Shema'u. Hajiya fir ta hana. Ta ɗago tana duban ta kafin ta ce, "Yau sai na barki ki tafi wajen matar da hankalinta ma yaushe ta barki balle babu hankali? Wannan ai sai turu. Ni na san asirin da aka ma Attahiru shine Allah ya so ma maida masu kansu. Ahab, na san addu'o'i na ba za su tashi a banza ba, kaɗan ma ta gani. Wannan daujajjen fuskar nata sai ya zamo baƙiƙirin sannan ta gane." Maryama ta ɗan turo baki kafin ta ce, "Haba Hajiya, ki mata addu'ar samun sauƙi mana." Hajiya ta dube ta a kaikaice kafin ta ce, "Yo na yi ai, daga nan sai turu." Daga haka ta ɗau asuwakinta tana gogawa. Maryam ta dube ta kawai tana murmushi. Shema'u fa mafarkin ihu ya zame mata jiki. Ƙarshe dole AT ya yi waya Jalingo mamma ta taho. Ga Hisham ya buɗe mata wuta. Gaba ɗaya ta rasa wanne za ta yi. Ita kaɗai za ka ji tana sambatu idan ta tuna Hisham, her ally, is capable of betraying her. AT ko kullum yana maƙale gidan Hajiya suna shan soyayyarsu shi da amaryarsa. Musamman yanzu da mamma ta zo ya samu sauƙi da manne masa da Shema'u ke yi. Hajiya tun tana kau da idanu har ta fara korarsa da gaske. Wani sa'in ma ko asibitin bai tafiya, zama yake har Hajiya ta tafi Islamiyya kafin ya baje kolinsa. Yau kafin su rabu tana kwance cikin jikinsa yake raɗa mata, "Ki shirya, gobe zan baki maganin ki dan na ga tun last 3 days kika fara sallah." Ta ɗago idanu ta ɗan dube sa haɗi da turo baki kafin ta ce, "Uncle, ni fa ban son magani mai ɗaci, please." Edi ya daɗa matse ta kafin ya ce, "Ba na ce ki rinka imagining sweet kike sha ba? Kar ki damu. I promise you maganin babu ɗaci, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai tai kafin ya sakar mata murmushi haɗi da manna mata peck a gefen bakinta. Ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Neman duniya ta yi, ta rasa yadda za ta samu takardun asibitin AT. Duk wani safe da ta san yana ajiye important document ɗinsa ta duba bata samu ba. Gashi ta san baya kai su bank domin ya taɓa sanar da ita. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, wa'adin da Hisham ya ɗibar mata sun cika. Momi ta kuma duban Haidar da ya shirya tsaf cikin sky blue shadda, kansa babu hula, kafin ta ce, "Son, abin ya bani mamaki. Ganin kai da daddyn ka kun shirya lokaci guda har za ku yi tafiya tare." Haidar ya ƙara she brushing sumarsa, kumatunsa ɗauke da murmushi, domin yau zai tafi Kano zai gano Maryamarsa. Juyowa yana duban Momi kana ya dafa kafaɗunta ya ce, "Momi, na ji shawarwarinki ne. Insha Allah I will fix everything, kin ji? I promise you." Ya ƙara shi yana ɗan fito da idanunsa waje. Murmushi ta miƙa hannu ta shafi kumatunsa lokaci guda. Ta tuno mahaifiyarsa da ɗiyarta Nabila wanda suka mace shekarun baya kafin ta ce, "Allah maka albarka Haidar, Allah maka albarka." Hannu ya sanya yana ɗan goge mata hawayen da ke neman fitowa kafin ya ce, "Amin momi na. Allah maka albarka." Hannu ya sa yana ɗan goge mata hawayen da ke neman fitowa kafin ya ce, "Amin momi na." Rage tsayin sai ya ɗan bata light hug kafin ya ce, "You take care, okay? Ki sha maganin ki please, kin ji momi na?" Gyaɗa masa kai tai kafin ta ce, "Insha Allah zan sha son. I promise you, doctor." Murmushi kuma yi sanda suka jiyo tawagar mahaifinsa sun fito. Momi ta bisa da kallo kamar mai masa kallon ƙarshe. Ta tuna kallon ƙarshe da ta yi ma Nabila. Da gudu ta ƙarasa window tana gani Daddy da Haidar suka shige wargajejiyar jeep ɗin. Da shike tafiyar ta sirri ce, babu tawagar motoci. Mota ɗaya tak suka fita da ita. Har da ya yi ma Daddy ƙuri yana murmushi cikin ransa domin ya san hakan da ya yi shi ne daidai. Amince masa da auren Fairuza da ya yi shi zai sa ya samu kusanci da shi har Allah ya taimake shi ya karya sa kaɓas. Domin idan bai yi kusa da shi ba, ba zai taɓa iya ganin bayansa ba tunda yana da mulki da dukiya. Jinsa wani iri yake gaba ɗaya kamar kullum sai da ya tsaya ya yi masa sayayyar kayan maƙulashe dangin su fresh milk kafin ya nufi gidan Hajiya. Maryamu na zaune tana kallo Hajiya ta tafi Islamiyya. Ta yi kyau cikin doguwar riga na atamfa, ɗinkin ya zauna a jikinta. Lokaci zuwa lokaci gabanta ke faɗuwa ba tare da ta san dalili ba. Jiyo sallama sai da ta yi sa ta miƙewa zumbur ta zauna, shi ɗin ma ya jima yana bin ta da kallo daga bakin ƙofa kafin ya soma takowa. Ta masa kyau sosai yau ɗin, shi har wani girma ya ga ta ƙara masa. Bai iya cewa komai ba sai rungume ta da ya cikin jikinsa. Sun jima a haka kafin ya masa masauki saman kujera. Dabas ya ɗaura ta saman cinyoyinsa, da ƙyar ta iya gaida shi ganin irin kallon da yake binta da shi. Ya amsa yana kwaikwayon muryarta, gaba ɗaya suka yi dariya. Fuskar ta ya dafe da duka hannayensa biyu kafin ya ce, "Baby, kin yi kyau da yawa." Ta ɗan turo baki ta ce, "Ai ka fi ni kyau, kai fa fari ne, ni kuma baƙa ce." Murmushi ya kuma yi kafin ya lakaci hancinta ya ce, "In ji waye? Ai baƙi ya fi tsantsar kyau, na faɗa maki. Fari na saurin attracting mutane ne, but real beauty is black. I love you." Kallonsa take yanda yake maganar abin burgewa kafin ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa.
Ledar da ya shigo da shi ya soma buɗewa, duka tunaninta magani ne. Har ta soma yamutsa fuska, nan ta ga shirgin kayan ƙwalama ne, ga tarin na jiya a firij, gashi yau ma ya kuma taro wasu. Da kansa ya shiga bata a baki tun tana noƙewa har ta saki jikinta. Shiru shiru bata ga an fito da magani ba. Duban su da mamaki kafin ta ce, "Uncle, ina maganin?" Ya ce ya kamo kunkuminta suna fuskantar juna kafin ya ce, "Zan baki kafin na tafi. Promise me ba za ki kuka ba, baby, kin ji? Please." Abin har ya so bata dariya ganin ma ita za a bada maganin amma shine mai maraicewa. A hankali ta kiɗa masa kai kana ta ce, "Ba zan yi ba, uncle." Murmushi ya kafin ya ɗan ja kumatunta ya ce, "Ai dai kin san ni mijinki ne ko? Sannan kin san haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan miji ko? An yi maku a Islamiyya ko?" Gabanta ya yanke faɗi da jin wani sabon zance da uncle ɗin nata ya zo mata da shi. Ganin ta yi jigum ya sa AT yin murmushi kafin ya ce, "Don't panic, it is nothing fa. Kin ji ko? Tashi tashi mu je mu yi sallah, I will teach you everything." Bai jira cewar ta ba ya sunkuce ta suka shige ɗakin baƙi mai kallon na Hajiya. Jikinta duk ya yi sanyi, dama jiya kafin ya tafi sai da ya sa ta ta gyara masa ɗakin. Wallahi ita kam bata kawo komai ba, sai yanzu take recalling abubuwan. Sai yanzu ta gane maganin da uncle yake nufi. Inna lillahi, ita kam bata san yaya hakan za ta soma kasancewa tsakaninsu ba. Ta san tana son sa kuma tana tausayin sa, but ina alƙawarin su da Sajida? Bata ƙarasa tunanin nata ba, ta ji hannun AT a goshinta yana karanto mata addu'o'i. Sai da ya mata nasiha mai ratsa zuciya, wanda har sai da ya saka ta zuban hawaye. AT ya jawo ta cikin jikinsa yana lallashi. Daga nan zance ya soma canzawa. So take ta hana su abin da ya niyya ta kasa. So take ta dakatar da shi, ba za ta iya ba. Shi idan ta ƙyale uncle ya ida nufinsa, ina matsayin alkawarin da ta yi ma Sajida? Wata zuciya ta ce, "To idan kika yi ni kika kwana cikin tsinuwar Allah da mala'ikunsa fa?" Maryama ta rintse idanunta, hawaye na gangaro mata. A hankali yake raɗa mata, "I will be gentle." Tsame matse ta cikin jikinsa yana lallashinta don ya san ta yi namijin ƙoƙari. Abubuwa da dama suka ziyarci zuciyar AT. Tabbas yau ya buɗe amanarsa da kansa, sannan ya tuna da matarsa Aisha. Ya samu natsuwar da ya rasa tun bayan mutuwarta. Albarka ya ci gaba da saka mata, ita kuwa ta kasa yin shiru sai kuka take. Jikinsa ya yi sanyi gaba ɗaya, gani yake bai kyauta ba. Gani yake she is still young. Gani yake ya saɓa alƙawarin da ya ɗaukar ma kansa. Shi gaba ɗaya gani yake ya ji mata ciwo ne ma. Ta ƙi daina kuka, ta ƙi ɗago fuska su haɗa idanu. AT ya ce murya yana mai ci gaba da bata haƙuri. Ita kuwa Maryama sam ba abin da ya sa ta kuka sosai kenan ba. Karya alƙawarin Sajida da ta shi ya sa ta kuka babu ko ƙaƙƙautawa. Laifin kanta take gani, tana tsananin son uncle, ba za ta iya hana sa kanta ba. Gashi hakan ya jawo ta ta karya alƙawarin ‘yar uwarta. Shikenan ta san har abada Sajida ba za ta taɓa yafe mata ba. Yana nan riƙe da ita yana aikin lallashi suka jiyo Hajiya ta tasa ta tsaya daga gate suna magana da Ilo. Da alama tambayar su take ko Attahir ya zo gidan ne. Gaba ɗayan su sai da ƙirjinsu ya buga. Ai sai yanzu suka tuna a yanda suke, ashe gidan Hajiya ne. Maryama ta kuma fashe masa da wani sabon kuka. Shikenan ita kam ta mutu ta lalace. Shikenan Hajiya za ta ce ta zama 'yar iska, wayyo Allahnta. Uncle ya shammace ta. Cikin sauri ya gama zura rigarsa, shi sam bai kawo Hajiya ta dawo yanzu ba. Duban Maryama da ke duƙunƙune cikin bed cover kafin ya sassauta murya ya ce, "Baby, let me take you to bathroom. Ki yi haƙuri kin ji, Hajiya won't find out." Make masa kafaɗa ta tana mai ci gaba da kuka. Sai faman share zufar goshinsa yake, ba zai so Hajiya ta shigo ta gansa a wannan yanayin ba. Cikin sauri ya nufo ƙofa jin muryar ta falo, sai bin falon da kallo take. Ga ɗan kwalin Maryam saman kujera yanda suka gama ciye-ciyensu. Turu suka kusa cin karo shi da Hajiya a bakin ƙofa. Ya kasa bata hanya ta shige, ya kasa ficewa. Kallo ta bisa da shi sheƙeƙe kafin ta haɗe gidan sama da ta ƙasa. Ta ce, "Me haka kai kuma? Eh? Sai faman muzure kake, uwa kayi ma sarki ƙarya. Ba ni hanya na wuce ne. Wai ma ina Maryama, ko bata ji na dawo bane ba?" Ya ce ya sa hannu ya goge zufar goshinsa kafin ya ce, "Ki ƙarasa ɗakin ki, Hajiya. Dama tana kicin." Yanda yake magana sarai zaka fahimci ba shi da gaskiya. Gyara tsayuwar ta Hajiya ta yi dan gaba ɗaya bata yarda da shi ba kafin ta ce, "Kai, ba fa na son sakarci. Matsa mana shige." Na ce, "Yo gidana ne, ko ina na ga damar shiga zan shiga, ko iyaka zaka min ne?" Yadda ya soma girgiza kai yana shafa ƙiya, ko zarafin magana bai samu ba, ya kuma jiyo muryar Hajiya tana faɗin, "Matsa min na ce, ban yarda da wannan sunne kan naka ba." Jiki a sanye ya matsa ta nufi ɗakin tana ci gaba da sababi. Ya ce kuwa tuni ya suri car keys ɗinsa ya fice. Hajiya ta ja ta yi birki ganin Maryama kwance cikin gado, baka jin sautin kukanta sai hawaye.
Tafa hannaye Hajiya ta shiga tana sallallami, "Eh lalle mana, haba ai biri yayi kama da mutum. Ni tunda na ga wannan kame kamen da yake na san za a rina." Ta kuma duban Maryama da har lokacin sharar hawaye take kafin ta haɓe baki ta ce, "To ke kuma Hindiya sarkin kuka, ke ba 'yar soyayya ba? A kin ga soyayya da idan ina korarsa har haushi na kike ji. Ke ga Hemamalin sarauniyar soyayya ko? Ai kin ga soyayya dama shi kam awayo zai make, zai dawo gidan nan ya same ni ne." Ta ƙara shi tana shigewa bathroom don haɗa ruwan zafi wa Maryamarta. Zuciyarta ya cika da nishaɗi duk da a fili faɗa take yi. Yana direba yana tunanin Maryamarsa, a hankali yake sakin murmushi idan ya tuna yau shi da Maryama sun zama cikakkun ma'aurata. Lokaci guda tausayinta ya cika zuciyarsa. Ina ma suna tare shi yake jinyar kayansa, ina ma suna tare ya yi ta ririta ta. She is indeed a queen to his heart. Ya kuma sakin wata murmushi sanda ya tuna kalar yarintarta. Har ya iso gida tunanin da yake kenan. Shema'u tana cikin ɗakinsa ta wargaza sai binciken neman takardar asibiti take, don ba ta yi tsammanin yanzu zai dawo ba, tunda ta san sai yamma ƙarfe 4 yake dawowa daga ofis. Sam ko ƙarar tsayuwar motarsa bata ji ba, don gaba ɗaya Hisham ya ɗaga mata hankali. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.